نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Wannan shine zama na biyu na ko kuma ƙasar na biyu cikin karatuka da muka sa na littafin wannan Riyadu Salihina, wanda muna cikin muƙaddimar littafin. Ƙasar na ɗaya ko ku zama na ɗaya gabata, wanda za mu ɗora a na biyu insha Allah ta'ala a dai wannan rana ta 7 ga watan Rabiul Akhir shekara ta 1443, wanda ya daidai 12 ko ga watan 11 shekara 2021. Kamar da aka sani, taken karatun shine karatun hadisi da ake shine kaɗai zama lafiya ga musulmi, daga nan makarantar Darul Hadisi Salafiya wadda Malam Albani gina, Allah ji kanshi da rahama. A cikin tarihi mun tsaya ne muna bayani game da falalar shi wannan koko malaman Imamun Nawawi. Malaman suna da ɗimbin yawa, ba zai yi mu karanto su gaba ɗaya ba, da haka mun ba da wasu saura kuma sai a je a tarjama shi za a gan su insha Allah ta'ala. Daga cikin abin da mu karanta cikin nasa shine malam ya kanta a makarantu da yawa, almadarisu lati darasa fiha, makarantu da Imamu Nawawi ya karantar bayan ya zama malami. Malam aka ce ya ce waliya rahimahullah mashikata Darul Hadis al-Ashrafiyya. Shi Imamu Nawawi ya taba zama vice chancellor ko kuma shehu, kamar da ce in kun fahimci abin da ke nufi in an ce vice chancellor, shugaban jami'ar wajen. Amma na ce muku ba sa kin zonin suna din, sai dai a ce mene? Sheikh, sheikhul madarasa. An fahimci wani abun ko? Al-Ashrifiya suna makarantar Darul Hadith al-Ashrifiya ba'da al-Imam Abi Shama, bayan rasuwa Imam Abu Shama shekara ta 665 ila an mata, yana nan yana shugabantar makaranta har Allah mai rasuwa. Wa hiya fi Damashq ba jiwari Babil Qal'a ash-Sharqiyya. Ita makarantar tana garin Dimashq ne, wato gefen ƙofar Qal'a, wato prison na yankin hagu ko sharq, shine gabacin ita wannan gari na abin nan din. Malam ce bana hal Malikul Ashraf min mulukin dawlatul Umawiyya. Wanda ya gina wannan makaranta Darul Hadis wani sarki ne mai suna Ashraf cikin sarakunan daular Umayyawa. Ya gina makarantar shekara ta 500 a shi a shekara ta ɗari, wato shi mutum ya rasu ya rasu shekara ta 579, ya rasu shekara 635. Aka ce wa karna sharabiha ilman jamman, Imamun Nawawi ya yada ilimi mai yawa a makarantar, wa afada ɗalaba, ya fa'idanta ɗalibai, wa haddasa bis sahihaini sama'an wa bahathan, ya karanta da Sahih Bukhari da Muslim wajen jiyarwa da bincike, wa bi qit'atin min Sunan Abi Dauda, sannan wani ɓangare na Sunan Abi Dauda. An fahimta? Imamun Nawawi har ya fara sharhin Bukhari. Kun san ya Muslim, ga nan za mu zo mu gansu. To bayan ya ga Muslim ya fara sharhin Bukhari. A nan ne ce zai iya mai da Bukhari mujalladi 100. Muna da sharhin nashi na Bukhari a makarantar nan wanda yana yi ne Allah mai rasuwa. Ya ce amma dai yana tausayin masu karatu ne, ba shi yake tausayin kanshi ba, kai yake ganin za ka iya ko koya ne. Allah samu dace. To malam ya karanta a wannan makaranta, sai malam da sauran kuma wasu makarantu daban a ƙasar Damashq Shak. Aka ce daga cin siffofinsa na ilimi da sifatu al-ilmiya wal khalqiyya, siffofinsa na ilimi da kuma na halitta. Lam yakad Imam an-Nawawi yastaqiru fil madrasa rawahiyya hatta aqbala ala talabil ilmi bi nahamin wa shagafin wa jiddin wa si'idadin wa himmatin la ta'rifu al-kalalu la ta'rifu al-kalala wal malala. Cewa malam Nawawi ya tabbata a cikin wannan makaranta ta Rawahiyya, ya fuskanci ilimi gadan-gadan da nuna ƙwazo da kwaɗayi da dagewa da kuma shiri ko da yaushe da himma wadda ba ta samun tangarɗa. Fakana yaqra kulla yawmin 11 darsan, ya kasance kullun yana darasi 11 alal ulama'i, a wajen malamai, sharhan wa tasihan.
Ina fatan fahimta. Yana da madarasa, majalisi, ya je majalisin malam wane, yanzu ya je majalisin wane, har majalisi guda 11. Ina fatan fahimta. Ya ce darisina darsaini fil Wasit, akwai darasi guda biyu da cikin littafin Alwasit lil Gazali, Imam Gazali. Wa thalithan fil Muhazzab, sannan akwai darasi na uku cikin littafin Muhazzab lishirazi. Wa darasan fil jam'i bayna sahihain lil Humaidi, da darasi guda a cikin littafin Jam'u bayna sahihain lil Imam al Humaidi. Wa khamisan fi Sahih Muslim, na biyar a cikin Sahih Muslim, da a ranar ɗaya ke wannan karatun. Wa darasan fi Islahil Mantiq, da darasi kuma game da littafin Islam Mantiq libin Sikit. Wa darasan fi Luma, da darasi a cikin Luma libin Jinni. Wa darasan fi Usul Fiqh al-Luma, Luma din na wancan na image, wannan kuma na Shirazi dai. Wal Muntakhab lil Fakhr Razi. Wa darasan fi Asma'ir Rijali. Wa darasan fi Usul Dini. Wa kana yu'alliqu jami'a ma yata'allaqu biha min sharhi mushkilin wa ida ibaratin wa dabt lughatin. Wannan yana ga cin abin da malai yake yi na koyon karatu a rana ɗaya. Shine malai ce wa ma kana yanamu min al-layli illa aqallahu, bai kasance yana bacci dare ba sai ɗan kaɗan. Wa idza galabahu an-nawmu, idan bacci ya rinjaye shi, istanada ila al-kutubi lahadha, sai ɗan jingina a cikin littafansa ɗan lokaci kaɗan, sun manta baha, sai ya farka. Wa duriba bihi al-mathalu fi ikba'ihi ala talabi al-ilmi laylan wa naharan, har ya koma ana buga misali shi a wajen neman ilimi da duƙufa shi akan neman ilimi dare da rana. Wa hajarahu an-nawmi, wa hajaruhu an-nawmi, wa hajaruhu an-nawmi illa an galaba, da yadda ya kaurace bacci sai in baccin ya rinjaye shi ne. Allahu akbar. Ya za mutum bai samu abin da yake nema ba jama'a? Ko duniya ka tasa gaba ka sai ka same ta. Haka ne ko ba haka ba? Duk abin da kai wannan kwakwafa din za ka samu. Amma kaga shi sa sai ga mutum shekara 20 a makaranta bai kama komai ba, dan mutum ba da gaske yake ba. Ko ba haka ba ne ba? A ce an koya maka hadisi biyar, in an zo sati sai an ka tambaya ina aka kwana. Ko ba haka ba ne? Allah dai shi kyauta. Allah faɗakar da mu ɗaliban ilimi mu sake dagewa mu kalli irin waɗannan mutane ɗin. Kuma kun sa abu mamaki ne, cikin mu Hausawa akwai wannan baiwar fa. Hausa Fulani da ƙabilun Najeriya, Yarbawa da Inyamurai, kuna ji, duka akwai irin wannan baiwar a ciki duka a Najeriya Allah ba. Amma matsalar shine ko ba da gaske ake ba. Kamar da Malam Albani ke ta cewa shi fa ya shirya karanta tun daga safe har dare, amma ɗaliban ne ko sun shirya su? Shi zai iya da safe a fara a yi ƙarfe 8 a 10 a tashi, a je a yi break, a dawo ƙarfe 11 a ɗora zuwa azahar, a je zuwa al'asar a dawo zuwa magariba, in an huta bayan isha a dawo, in aka isha kuma a ɗora zuwa ƙarfe 12 dare sai a tashi. Shi ya shirya a yi haka ɗin. To irin wannan ne sai ga cikin shekara kaɗan sai ga mutum ya tara ilimi mai yawa, sai an ringa mamaki. Kuma ko yanzu cikin mu da wani zai dage da irin wannan ƙwazo na sosai, sai gane da mutum Allah buɗa mai ilimin nasa. Allah da ya samu dace. Sai malam ce wa dabda awqati bil zumi darsi aw al kitaba aw al mutala. Ana buga misali da shi wajen kula da lokutansa da lazimtar darsa da rubutu da kuma bincike, aw taraddudi ala shuyukh, da kuma kai komo wajen malamai. Hatta inna idza masha fi dariqi, har ma ya zama idan yana tafiya kan hanya, kana yashtagilu fi tikrari ma ya hafazu, ya kasance yana shagaltuwa ne da maimaita abin da ya haddace. To kun ji da ake jama'a, kar ka ɗauka hadda wata baiwa ce. Eh, akwai baiwa, amma abin da ke tabbatar da ƙoƙarinka. Kar ka ɗauka da ka haddace shi kenan kawai sai ka koma kai bacci. Sai ka ringa maimaita. Duk malaman da kake cewa hufazu, hal Imamu Bukhari yana da lokacin da yake maraja'a abin da ya haddace. Suna maraja'a su maimaita, dan in baka maimaita kai maraja'a ba zai zauna ba. Da haka duk wanda ke son abin da ya haddace ya zauna, dole ya ringa maraja'a, yana bita yau da gobe akan wannan karatu din. Don haka yan ina wa kaina nasiha, ina ƙara jawo hankalinku ga fuskoki masu albarka malam, abun ban sha'awa. To a haskaka, a ƙara dagewa wajen mai da hankali akan karatuka. Ina faɗa a wasu karka cewa duniya tana buƙatar ustazai, tana buƙatar masu karatun addini fiye da ke buƙatar medical doctors, fiye da take buƙatar pharmacists, fiye da take buƙatar engineers, fiye da take buƙatar lawyers duka.
Buƙatar da duniya take a wajen ɗaliban musulunci tafi wannan abun. To sai dai wancan su suna yi da gaske. Abun takaici mu kuma ustazai ba da gaske muke ba. Shine bambancin. Shi sa wani kaje ya fara karatu a jami'a, ya gama shekara kaza, sai ka je America ana neman shi ma saboda ya mai da hankali. Amma shi kuma ustaza nan shekara 15 bai gama Bulugul Marami ba. Ina fatan fahimta. Wanda Bulugul Marami in za a yi garkatun shi da gaske, a cikin wata 3 an sauke shi. Wata 3 za a yi sauke shi kaf, kuma ka haddace shi ma. Allah dai samu dace. To malam, kun ji aka ce in yana tafiya kan hanya yana maimaita abin da ya haddace ne, au yudalu ma ya hata ila madala'atihi, ko kuma kaga ya ja birki yana duba inda yake so ya dan duba akan hanya fa. Sai ya ce wasamara ala dhalika sitta sinina, shekara 6 ya ɗauka yana wani aikin. To ka ji albarka, zaka zo ka ji littafan da ya rubuta, kuma duka duka shekara ne a duniya zaka zo ka ji shekara 40 da yan kai ne, amma ka ga ilimin da ya tara, dan shekara 100 ma yanzu ba zai iya ba. Just for shekara 45 ko da shida fa, amma ya tara wani ilimin, ya wannan rubuce-rubucen. Kai ko kafa wancan aka ce mujalladi 23 kai kwafe, shekarar za ka kana kwafewa. Allah dai samu dace. Malam ya ce wa kana qawiyal mudrika hadir badahiyya tanthalu alaihi al-ma'ani inthiyalan fi waqti al-haja ilayhi, yatamaqqu fi masail ilmiya wala yaktafi bi darasa jawahiriha. Aka ce wannan mutum ne mai zurfafa bincike, baya takaituwa daga abubuwa ɗahiya sama sama haka. Wala taqallu qawlal ghairi, shi kuma bai taƙalidanci. Dan Shafi'iyya ne, kuma yana tutiya dan Shafi'iyya ne, amma bai taƙalidanci da Shafi, yana Shafi'iyya na kadi shi ma. Ina fatan fahimta. Malami ne aka ce ba da tahaqquq, yana da tahqiqi sosai akan matsalolinsa. Allah sa mu dace. Wa kana rahimahullahu ta'ala yatamatta'u bi hafizatin qawiyya, ya kasance yana jin daɗi, yana jin daɗin wato ƙwaƙwalwar hadda da Allah ya bashi mai ƙarfi. Kun san da yawa jama'a wannan da irin wannan haddar da hazaƙar, amma tun da bai dage yayi ba sai ta tafi haka nan siddan ba a ganta ba. Wani lokacin sai in a cikin jikoki ko ya sai a ga wani fatacce zakakuri a ce, oh, kaga baban shi bai san komai ba, amma ji ikon Allah, ka Allah, Allah, Allah mai halitta, baban shi bai iya komai ba, amma ji bai shi kuma yanzu malam kaza da kaza kaza. A'a, baban ma yana da wannan hazakar amma bai komai ba ne. Ina fatan fahimta. Da haka ba za a gani ba, amma kana dagewa kai mewa tana nan, watakila jikan wani jikan Shehu Dan Hudu ne kai ma watakila, ko ba haka ba, ko kuma jikan Shehu Dan Ibn Taymiyya ne watakila kai ma, ko da ke bai da kai ma dangin Ibn Taymiyya ne, ko kuma Ahmad bin Hanbali, amma tunda baka tashi kai ba abin mu zai bayyana ba. Da haka mu tashi mu nuna kwazon mu. To malam yake cewa aka ce kaga yana jin daɗin wannan ƙarfin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi, musaiban ataha lahu saydara alfikiriya alama ya qara'u, wanda haka ya bashi damar ƙarfin tunani akan duk abin da ya karanta. Bi haythu yarbadu aqsahu bi adnahu wa awwalahu wa akhirahu wa ajza'ahu ba'dha bi ba'din. Wa kana rahimahullah ta'ala tatamathalu fihi al'adabu. Wannan malami ya kasance a wasu laduba da suke bayyana a tare da shi. Zakaraha fi kitabil majmu', fi kitabi al-majmu', ya ambaci wa'annan laduba da yake tare da su a cikin littafinsa mai suna al-majmu'u, juz'i na farko, shafi na 46 zuwa shafi na 48. Liman yunsibu ko yansibu nafsahu litta'alimi, ga dukkan wanda zai kafa kansa a matsayin mai karantarwa, ya ce to dole ya kula da wannan laduba na karantarwa ɗin. Wahiya, wa'annan laduba ko saurare su da kyau, sai ne ce na farko, wannan galiban maganganu yi akan malamai, amma ɗaliban ilimi suna buƙatar wani maganganu da malamai ɗalibai suna buƙatar su. Na farko ya ce an yaksuda bi ta'alimihi wajh Allah. Duk wanda zai karantar da wani ko wasu, to ya zama Allah yake nufi da karantarwa ɗin. Abu na farko kenan, ya zama Allah kaɗai ka nufa. Kai ne malamin matan aure, to ka zo in za ka ka nema Allah ya biya ka kawai, neman da Allah da ɗauke jahilci da sadaka da taimaka masu, ya zama haka shine manufar kaɗin. Kai ne malamin wa'azin ƙasa, kai ya zama kabbaran mutane kake nema. Ina fatan fahimta. Ya zama Allah ka nufa da wannan karantarwa ɗin. Kai ne malamin irin wani majalisi ɗin, ya zama Allah ka nufa da shi. Wala yaqsidu tawassulan ila gardin dunyawiyin, Kada ya zama yana nufin wata manufa ta duniya, ka tasili malin aujahin, kamar ya zama yana neman dukiya ko kuma wata ɗaukaka. Ba a neman dukiya da karatu da karantarwa, sannan ba a neman ɗaukaka da karatu da karantarwa. Jama'a, ko kun fahimta? Ba a nema saboda a ce ai yana da alaƙa da minista ne, shi sa sai ga wani malamin sai ya camɓalo magana, wai in ya camɓalo za a fi sanin shi. Ina fatan fahimta. Wani kaje yana caccaka gwamnati, so yake aje shi ma a yi da shi. Ina fatan fahimta. Wani kaga yana karantarwa, ina aka fi samun kuɗi shine harkar shi kawai, ina za a samu kuɗi shine kawai. To malam ya ce wannan alama ce ta cewa babu ikhlasi, ya zama duniya kake nema ko wani daraja. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ya sa mu dace. Aw shuhuratan aw sum'a, ko kuma ya zama shuhura kake nema, a ce kai wani babu ishi in yana takhariji kamar Albani. Kun fahimta? Ba a neman, ba idan neman shura. Aw sum'a, ko kuma saboda a ringa jin cewa shi ya iya, ko ya mutane ya iya. Aw tamayyizin an ashbah, ko kuma yana karatun ne kawai dan ya zama ya dage saboda sai an ce ya fi kowa, sau'in shi duk ya wuce su kawai. Kawai manufar kenan, ba wai tara karatun ne, ba wai ikhlasi ne manufar ba. Aw takathurun bil mushtagilina alaihi, ko kuma yana karatu ne saboda ya tara majiya, ya zama yana kanta saboda a ce ai majalisin shi mutum 1000 kaza ke haɗuwa. Aw mukhtalifina ilai, ko kuma da su ringa zuwa da neman fatawa da neman shawara da sauransu. Wala yushinu ilmahu wa ta'limahu bi shay'in min at-tam'i, kada ya bata iliminsa da karantarwarsa da kwaɗayi, fi rifqin wa fi rifqi tahsulu lahu min mushtagilin alaihi min khidmatin aw malin. Wato kada ya bata karatun da kwaɗayin cewa ya samar wa kansa, wato game da mabiyan nasa a samu da sun ga shagala gare shi wajen hidima ko kuma tara masa dukiya, kada ya haka din. Wa in qalla, ko da ɗan kaɗan ne kuwa, walau kana ala sotil hadiyya, ko da ta fuskar hadiyya ne, kada zama shine manufar shi ɗin. Allati laula ba laula ishtigaluhu alaihi lama ahadahu lahu, wanda ba dan shagalar shi da wannan aikin ba da ba a kawo mai wannan kyautar ba, kada zama shine manufarsa. Wannan ya kamata a lura a nan wajen. Wannan bai hana mutane su yi malaman su kyauta ko su yi masa alheri ko su yi masa hidima, amma shi malamin kan da ya zama wannan abin shine manufarsa. Ina fatan fahimta. Saboda an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta, an masa hidima, an yi wa malamai din suka wuce hidima da abu da kyaututtuka, amma ya zama su ne malaman manufarsu ne wannan, to kaga niyya ta ɓaci kenan. Wannan abu na farko kenan. Na biyu, malam ya ce an yi takhallaqa bil mahasin lati warada shar'u biha. Malami da ɗalibi ya kamata su zama sun ɗabi'untu da kyawun ɗabi'un da shari'a ta zo da su, wa hassa alaiha, kyawun ɗabi'un da shari'a ta kwaɗaita a kai, wal khilal al hamida. Dole malami zama ya ɗabi'antu da kyawawan halaye abun godiya, wa shemil mardiya, da halaye kuma wanda suke yardaddu, allati arshada ilaiha min tazahhudi fi duniya, wanda shari'a ta yi ishara a kai na mutum ya zama yana da zuhudu a cikin duniya. Malam yana ta maimaita zuhudu, zuhudu, domin shi zahiri din ne. Shine malam zuhudu shine mutum ya karanta wa kanshi abin mata na duniya, duk abin da yake bai da amfani a tare da shi da kuma lahirarsa sai watsi da wannan, shine zuhudu. Kun fahimta? Amma ba zuhudu ba ne ka ƙi cin abinci, ka ƙi sa kaya, kai wannan ba shine zuhudu ba. Amma wani sai ka samu motar shi ta haka guda 35, duk wanda ya ga talla a CNN ana talla ko ina ne sai ya siya, to wannan babu alamar zuhudu tare da shi. Akwai alama mene? Rukuni ila duniya. Duk wata duk wani shadda da ya ga an kawo, duk wani abu da ya kawo na kwaɗin gida, kawai rana ɗaya kawai sai ce za a canza furniture, za a yi kaza kaza, duk wani da ya ga an sa sai ya zama kawai shi duniya. To wannan rashin zuhudu ne. Shi kuma war'u ƙari ne akan zuhudu, shine taka tsantsan cikin al'amarin addininka. Duk abin da zai zubar da ƙimarka ko mutuncinka addinance ko kuma taɓa addininka koya ne, mutum zai bai da sauƙi akan wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin. Misali, sukan guji zuwa gidan sarakuna. Gudun zuwa gidan sarakuna ta lokacin war'u ne ko zuhudu?
Eh, war'u ne ko? Saboda zuwan in aka ce man ata baba sultani, aka ce mene? Of titina. Duk wanda ke zuwa gidan sarakuna da 'yan siyasa sai an jarabce shi. Mafi ƙarancin jarabawa da maka shine ka ga munkari baka inkari ba. Kun gane? Yau da za a sa wani gwamna mara gaskiya ya ja ka jika, ya ce aka ne malam mai gaskiya, mai amana, mai kaza, mai kaza. Eh, in ya dan baka wata 'yan mota haka, ya dan baka kujerun aikin hajji da umara. Kun fahimta? Gobe sai ya ɗauko wani abu mara kyau, ko gan shi da wata karuwa. Wallahi da wahala mutum ya ce mashi ran ila bai wani abu ba daidai ba ne. Kun mace wani abun ko? To mafi karanci kenan kana lamsa wayannan mutanen, in ba su sa ka ka ringa yin ƙarya ba. Ta yaya? Shine sai ka ringa kawo aya da hadisi kana cewa to su ma fa ai a ringa ma shugabanni addu'a dai, a daina kallon abin da suke yi. Akwai wani mai sarauta da malam suka je ziyara wajen shi, ba da ni aka je ziyara ba, amma ko a kasa za ku ji malam yana faɗa har a Sharhu Sunna cewa an je an sa wani basaraki yake cewa shi bai taɓa ganin malamai ba irin na zamanin Goodluck Jonathan. Ya ce waɗanda za a girbo ƙarya ce mu da ake magana a gaban mun san ƙarya ce. Ya ce amma malaman sai sa suna jawo aya da hadisi suna tabbatar da wannan ƙarya wai daidai ce. Ana samu. Ha? Kada ka bari kawai malam. Malam Abu da kai mara a jaka presidency malam. Aka haɗa ka da wasu kaya malam. Ai sai hankali kawai malam. Eh? Allah kuwa. Ai Allah ya kiyaye. Wato idan kaga shi sa malamanmu na salaf irin su Sufyanu Sauri, irin su Ibn Abi Dhi'ibin, irin su Ibn Mubarak, irin su Yahya Qattan, manyan malamai za ga ba sa zuwa. Sarakunan suna so su zo amma la ba sa zuwa. Hawayo ake masu, ku zo ku yi mana wa'azi, su ce a ku je abin da kuka iya na ilimi ku aikata, in kun gaza ma aiko muku da wasa kon wasi. To ba ku zo ba, in ba ku zo wa zai gyara abin? Duk wayo ne fa. Kamar da ake zo a samu usazi, to dama ku shigo harkar siyasa, in ba ku shigo ba ya za a gyara abin? Sai ka shiga a zagi ubanka, ce baka da asali, ko ba haka ba? To Allah shi kyauta. To malam dai kaga yake cewa ya kamata malami ya mene? Ya ɗabi'antu da ɗabi'u na mene? Na zuhud da shari'a ta ishara zuwa gare shi. Musamman zuhudu yana kyawo, yana da alaƙa da malamai, yana kyautata halayen malamai. Amma yan wa kanka kuskura fassarar zuhudu ka ce wa malami ba zai ci abinci mai kyau ba, ba zai sa tufa mai kyau ba, ba zai sa gida mai kyau ba, zai abin nan ba, ba shi ake nufi ba. Al-istiktharu min mata'i duniya shi ake nufi. Mutum ya ta yawaita wani abubuwa shine rashin zuhudu. Ina fatan fahimta. Amma dan yayi abin da yake buƙata a rayuwar shi ba tare da suke wannan ba rashin zuhudu ba ne. Kun fahimta? Shi yasa nakan ce daga cikin malaman da san su ma zuhudu har da malam Albani. A lokacin da na nesa su suna ganin wai shi kuma malami ne mai son duniya. Ina fatan fahimta. Amma mu da ke kusa da shi mun san malami ne mai gudun duniya din. To wani malami ne kai irin yadda yake yana iya mallaka gida Abuja ya zauna a Zaria? Wani malami ne wanda zai iya hawa farado jib jib ya kura da motar da suke buƙata? Ya ce zai iya hawa farado, ya ce mana zai iya hawa dukkan manyan motocin nan, amma wannan da magani su kaɗai ke buƙata, shi ya sai dan buƙata shi kenan. Wani malami ne yana fama yana gidan shi na kan shi, ya ce zai fita bar almajirai shi ya samu wani waje, gidan ya girma ma. Gab da zai rufe ke wannan magana, ce shi wannan gidan ya kaman ya yi girma ma. Ce to shi na ganin 'yan matan nan na Science Academy za su dawo nan, shi zai je gina wani daidai da shi buƙata. Amma wanda ke waje su ba haka ba san wannan abun ba. Ina fatan fahimta. In ya je sai kifi ko sai kaji ya ɗiba, sai mutum ya ce ba zuhudu. A'a, ba har wannan sai da wannan aiki din, in ba ci sai ya faɗi wannan aikin da yake yi. Ina fatan fahimta. So wannan ba rashin zuhudu ba ne jama'a. Kuma war'u, mun ga irin war'u da shi Malam Albani yake da shi. Mutum ne wanda za a zo a kawo mai jaka ta kuɗi da dala dala, in ya san abin da ya taɓa addini ce baya so. Ina fatan fahimta. Wataƙila kun taɓa ji a Sharhu Sunna da yake karatu cewa sun je wani mataimakin wani shugaban ƙasa yana nema ya sai bakin shi, Malam Albani ya shiru, kada ya kamfen kawai, ya ja baki ya shiru. Ga Ghana Must Go nan cike da kuɗi, ya ɗauki wannan Ghana Must Go ɗin ya tafi da ita. Ina fatan fahimta. Ya ce bai buƙatar Ghana Must Go, kuma wa'azi sai an yi. Amma fara fitar da wasu kasa-kasan ba ku ji ba ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Wata ran sun je wajen waje kowa akan wasu abubuwa haka. Kuɗin da zai je sai da ranci kuɗin da ya sha mai a mota. Da aka je 10,000 ko ya ranci 10,000 aka tafi. Aka je ya ko irin kasan dama duk mitin da gwamna ko mataimakin gwamna ko SSG akwai kuɗin na mitin ne sai an baka wannan abun. Aka ɗauko ₦500,000 aka ce malam ga wannan ka sha mai. Ya ce a baya so, kuma bai da ko sisi. Ina fatan fahimta. Malam wannan ai an riga an fita, ce a bai so gaskiya, ranka dai mun gode, Allah saka alkhairi, kaza kaza kaza. Aka bai ansa bai to kuma bai da ko sisi, kuɗin mai ma daga nan zairan ta yi. Abokin tafin yana ta mamaki, ga malam Jaure na tabbatarwa, wataƙila ma wajen shi aka amsa. Ina fatan fahimta. Yana cewa ya malam ba mu da kuɗi kaza da kaza kaza, ya ce a
Wannan ai aiki ne tun lokacin ana neman ya za a yi a yi aikin hajji ya yi Kaduna State.
eh yawwa, na'am
Shi ne sai aka bai wa Yakubu shawara aka ce to ya yi shi ma.
na'am
To da ya tashi sai gayyace shi ya zo, sai ce to ga abin da muke so kai mana, ka ba mu shekaru ya zauna ya rubuta komai ya ɗauka.
na'am eh
To shi ne bayan ya kai sai Yakubu ya ba shi ₦500,000.
eh
Ya ce a kai ga kayan aljihu.
To kaji, kuna ji, ashe aiki ne kai submitting ne assignment da kai kowa ya bashi.
Sun je ne da shi da Malam.
Hamma Adama, yawwa,
Kuma a wurin.
ya ana Hamma Adama ya fito yana ta faɗa ko ya za ba mu da kuɗi a ba mu kuɗi ka ce ba. To amma kaga wanda ba san Malam Albani mai suke kallon shi, wani mutum ne mai son duniya kawai. Ina fatan fahimta. In na gaya maka abin da Malam Albani bari account da ya rasu za ka yi mamaki. Duka account ɗin shi da na First Bank da na GT Bank da nawa duka ba su kai 50,000 ba. Wai an haɗa gaba ɗaya a sun ɗan wuce 5,000 ko nan akwai. To kaji Malam Jiro ce 5,000 duka. Akwai sanda muka tauna muna fiyar da Malam Nura Dambo akan Albani ɗin lokacin ce gaito malam ya zo ya mai addu'a a makarantar shi da kaza kaza. Ce kaga ina nuna mai makarantar na fa ba kuɗi ake da shi ba ake gina. Kai malam, malam anya ko na ce wala ba kuɗi. Shi bai yadda ba, kawai na ganin akwai wasu maƙudai ne. Na ce wallahi kawai in an rakit money sai a zo a zuba, Allah ne ke aikin. Ina fatan fahimta. Ba ka akwai wani kisa da na taɓa ji labari, wai Malam Jafar ya ji wa'azi wajen Malam Garkawi, sai ga Malam Jafar da shadda tana sheƙi, malam ya zuba sai fashe da kuka. Ina fatan fahimta. Wa inna ibadallahi laysu bil mutanaimin, bayan Allah ba masu shiga cikin ni'ima ba ne. Ina fatan fahimta. To matsalar riƙe wasu nasoshin a baro suke haifar da haka. Nasoshi nawa ne wanda suke nuna cewa ga annabi yake cewa wannan ce ya rasulullahi inna rajula yuhibbu an yakuna thabuhu jamilan wa na'aluhu jamilan wa kaza wa kaza, a hadha min al-kibri? Mutum ne ke son kayan zama masu kyau, takalmi mai kyau, mota mai kyau, girman annabi ce wannan ba girman kai ba, ai inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ina fatan fahimta. So Allah kyauta, amma dukufa ciki ne shine matsalar. To malam sai yake cewa wa taqallu minha wa adam mubalati bi fawatiha. Daga cin abin da ya kamata malami ya zama ya ɗabi'anta da shi shine rashin kulawa da damuwa da kubucewa duniya. Don wani abu na duniya ka rasa ka aga ka ɗumauce a matsayinka na malami, aga kana ta bala'i. Wasakha yana ga cin ɗabi'ar da ya kamata malami ya zama da ita da ɗalibin ilimi, ya zama mutum ne mai sakhi. Me za ka ji da sakhi? Shi ne mutum da yake da alkhairi, hannun shi a sake, wal jud da kyauta, wa makarimul akhlaq da manyan halaye na gari. Wannan duk ana buƙatar malami yana da wannan halaye din. Kar ka zama marwaci hannunka wato kankaman na kamoro mai hannun yan dambe, in ga an kwata da ƙyar za a samu a bakin a hannunka. Wannan.